Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba, ko kuma in ce ɗalibai, ya dai danganta ake kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci. Ina fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya kamar kullum dai. Kamar da ku sani, sunana Injiniya Salo Yusuf, ma'ana malaminku a cikin wannan makaranta tamu ta Ɗan Baƙarya Phone Repair. To a yau na ga akwai wani ɗalibi da ke a ƙasar Gabon wanda yake tambayar cewa yana da Infinix Hot 50, 50 Plus ne ko 50 Pro, yana so ya unlocking ɗinta. To sai a irin wannan wayar ta samu, wadda na san dai ta ba shi wahala, duk da yawan version 14 ne. To abin da za mu yi, kamar misali yanzu wayan ne a haka kamar yadda ke gani, tana cikin code kamar yadda ke gani. Misali kana ganin ga Hot 50 Pro ɗin, amma kuma tana cikin code kamar yadda ke gani kamar haka. An yi zanawa amma code ɗin ya ƙeta kamar yadda ke gani kamar haka ɗin nan. Gashi haka. Ƙarshen ta dai ta ce "Password is locked" kamar yadda kake gani. To ɗalibi, kamar da dai na gaya ma, misali yawanci abu na farko dai akwai waɗanda suna amfani da tool na kyauta, wasu kuma suna amfani da tool na kuɗi ne. Idan dai har da tool na kyauta za ka yi wannan, zai iya yi, amma gaskiya ba kowanne ba. Amma professional unlocking tool yawanci na kuɗi ne duk yawancin, saboda abin da za a yi ma da kuɗin ka, to yawanci za a yi ko a makaranta. Ina tunanin yau da private da ta gwamnati ai za ga za a ɗan samu bambanci ko yaya ne. To abu na farko, ita wannan wayan kana da damar da za ka iya amfani da unlock tool, gashi nan, ko kuma Android multi tool ko kuma TSM tool. To amma dai na gaji da amfani da Android multi tool, za mu yi wannan darasin din ne da unlock tool. Kamar idan na zo na danna a nan unlock tool, zai nuna wannan alama ɗin ta in bashi alama yes. To kahin daga sannan zai je ya downloading, ma'ana kamar yadda ka san duk ɗabi'a ne na unlock tool, zai tambaya ka bashi dama ka dan ya hau kan kwamfuta. To haka ɗin ma ne yake. Yanzu za mu ba unlock tool yar dama kahin ya je ya ɗan yi lalabe-lalabe ne domin ya hau akan kwamfuta ɗin. Kamar yadda kuka sani, na ce ɗalibai muna ba da haya na shi tool ɗin awa 6, awa 12, sati ɗaya, sati 2, wata ɗaya, wata ɗaya da rabi, har wata 2. Bakin wata biyun ne dai muke bada, amma dai ba mu bada wata 3. Idan ya kasance wata 3 ne, to yawanci sai dai ka mallaki naka na kanka. Misali kamar yadda haka ya buɗe kamar haka, ga rijista ta nan da password da wani abu da dai sauransu. Nan ya ce kana amfani da sabon version da dai sauransu. To sai in dawo nan in zuba login. Bayan ka danna login, tool ɗin zai buɗe kamar haka kamar yadda ke gani. Ga wayar da dai nake so in yi aiki ga hannu, kana gani, ita ce wannan wayar ɗin. To wani sauƙi dai da unlock tool ya kawo mana, akwai wani tsari da ake ce ma meta, wanda kamar yadda ka san motoci ne, cikin motoci akwai auto wadda ita giyan ita za ta sa makanta, ita za ta rage makanta. To shi ma wannan unlock tool ɗin ɓangaren waɗannan aikace aikace yana da irin waɗannan abubuwa waɗanda za ka yi aikin auto ɗin. Yanzu dai ga unlock tool ɗin nan zai buɗe, ga kuma wayan kana gani kamar haka, ita ce 50 50 menene shin, 50 Pro ne ko 50 Plus ma ne ko me. To duk da ke in dai kana amfani da shi unlock tool, ga sunanta nan kana gani ya hito, Hot 50 Pro Plus. To idan ya kasance irin waɗannan ne, na san dai suna yi wasu wahala unlocking. To idan kuma da unlock tool za ka yi amfani, ba sai ka je ka ba kanka wahala ba, baka buƙatar ma ka tsaya wai kana gane wai model number 6880. Duka waɗannan model number baka da buƙatar su. Abinda dai kawai kake da buƙata yanzu, ita wannan wayan ka riga ka san gashi nan, Infinix ce kamar yadda kake gani kamar haka, wayan Infinix ne. To tunda ka riga ka san wayan Infinix ne, abin da za ka yi shine sai ka zo ka danna Infinix a nan. Bayan ka danna Infinix, sai ka kashe wayan a yadda take a kunne. Bayan ka kashe wayan, sai ka danna power off. Abin da za ka yi a nan, idan ka duba nan da ƙasan nan, akwai inda an ka rubuta meta factory reset kamar haka, sai ka danna. Ba ruwanka sai ka je ka nemi model number ko kuma wani abu. A nan gehe akwai inda ke cewa waiting for device, za ka jira ya synchronizing online da dai sauran wasu abubuwa. To yanzu abin da za ka yi, ka ɗauki USB cable ɗinka sai ka soka. Yanzu ga USB cable ɗin ka soka, zai yi booting a nan a jikin wayan naka. Za ka ga ya kawo ma meta mode a wannan ɗan wurin. What do you want? What do you want? To yanzu dai ga aikin nan kana gani yana kanta, yana initialization. Bayan ya wuce zai haɗa cikin meta. What do you want? Charging point. Okay, I come. To yanzu kamar yadda ke gani, factory reset ya ce okay. Yanzu wayan itar kanta za ta yi ta daga wannan recovery mode, zai haɗa direct. Ka riga ka gama flashing ɗin. Yanzu ba tare da bata lokaci ba, sai mu jira wayan mu ga yadda za ta bada kamar yadda ke gani kamar haka. Yanzu gashi nan ta faɗa ɓangaren reset. Bayan ta shiga ɓangaren reset, shikenan Tana gama wannan reset ɗin, za ka ga kawai an wuce wurin. Bari mu ɗan jira wayan domin ka ga abin da nake nuhi a nan.